KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Sakkwata River Basin abin fahar bana ya same mu yan uwa. An mana sabon MD Abubakar Malam, gurin mu ya biya.
Godiya ga Allah daga Ibrahim Aminu ɗan daban Shatiman Gwandu. Sakkwata River Basin abin fahar bana ya same mu yan uwa. An mana sabon MD Abubakar Malam, gurin mu ya biya.
Sakkwata River Basin abin fahar bana ya same mu yan uwa. An mana sabon MD Abubakar Malam, gurin mu ya biya.
Sakkwata River Basin abin fahar bana ya same mu yan uwa. An mana sabon MD Abubakar Malam, gurin mu ya
Da farko muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar. Allah ya kaddare komi aka yi haƙuri za a ci adadinsa. A Shatima, kamin ci gaba, yana maka murna na samun tabbacin wannan mukami. Kuma duk wanda an ka ba takarda ta yi na MD, to albarkacin ka ci. Saboda wannan abin an daɗe ana ta takaddama shi ɗauka, yau gobe aka yi, jibi aka yi. Muna tun kawa suna walwala, amma dai da yake mun yarda da Allah shi kan ya lamari, muka yi tsayin daka, ba inda ban shiga bai hita ba kan wannan abin. So uku yana magana da shugaban ƙasa game da wannan appointment ne. An yi, an ba da approval, amma saboda bureaucracy da wasu abubuwa da wanda ba za mu so mu faɗe su ba suka sa aka kawo wannan lokacin. Sai da na koma ma president cikin azumin nan. President ma yana mamaki ya an kai har yanzu ba a sake abin ba. Ce to lalle dai ba a sake ba.
Ita amana guda ce, duk wanda an gaba amana ya ci, sai Allah ya tona mai asiri. Wallahi wallahi, tun da muka fara tafiyar nan da Ƙaura, rana ɗaya ba taɓa mai abin da na san bai kamata ba, sai dai in cikin ƙaddara mutum bai sani ba. Za ka ina tabbatar muku da cewa wannan abu da ya yi min ba ni kaɗai ba, duk mutanen jihar Kebbi ya musu. Shekara ta 19 ina siyasa, 17 duk cikin opposition nake, cikin wahala nake, sai da ƙura hau.
Kai ka zamo MD na Rima, yanzu ta kare masu babu ja in ja.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Salamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka shi daɗe, muna fatan alkhairi a gare ka da matsayi da ka samu da taya ka murna da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana wannan rana. Ga mu yau a cikin ofis ɗinka mun zo taya ka murna da son mu ji ta bakinka game da abubuwan da suke tafiya.
To alhamdulillah, ina muku barka da zuwa. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da kanku kuka taso daga Kebbi kuka zo har da kuka biyo ni. Kuma na farko da biyo ni akan wannan magana. Duk wanda Allah ya ba muƙami har da irin wannan na taimakon talakawa, ya kamata ya ƙara gode mishi, saboda muƙami ne wanda aka ba mu ba don mun kowa ba, amma don an san muna iyawa, kuma ana so a ga cewa me za mu wa mutanen nan, me za mu yi mu taimaka ma talakawan nan.
In Allah ƙaddari muka yi aiki yadda ya kamata, ba nan duniya kaɗai ba, da ikon Allah har lahira za mu samu sakayya mai kyau. To na murna ƙwarai da gaske da samun wannan muƙami, kuma insha Allah su waɗannan da suka ɗaura min wannan nauyi ba za mu ba su kunya ba. Amin, amin.
MD, shi daɗe, kamar wani irin farin ciki ka samu kanka a lokacin da ka ga ka samu wannan matsayi?
Madam, kamar da ce miki, ai abin farin ciki ne a ga cewa an ɗauka cikin miliyoyi an ce kai kana iya wannan aiki. So na ji daɗi ƙwarai. Ma duk da ina neman wannan dama don in wa jama'a aiki. Tun daga bar aikin gwamnati nake neman in samu hanyar zan taimaka wa mutane. Allah bai ƙaddara samu sai yanzu. Ba haka abin farin ciki ne gare ni. Kusan shekara 19 ina struggle, ko 17 ina neman wannan abu. Sai yanzu Allah ya kawo ya bani. Don haka Allah ya ƙaddara zan wa mutane abin nan da nake so in yi kamin ƙarshen rayuwata. Amin. Amin summa amin.
Ranka shi daɗe, kamar wannan ma'aikatar yadda take babban ma'aikata, kamar wani ɓangare da wani ɓangare kake riƙo? Kamar wa'anne irin kila jihohi ko state ko local government ne a ƙarƙashin?
To, Sokoto River Basin ta cover jiha huɗu: Sokoto, Kebbi, Zamfara da Katsina. In kika duba za ga akwai jihohi guda huɗu ɗin nan suna da mutane miliyan 27. Su ke kusan ba ƙaramin aiki ba ne a ce ka zo kawa mutane miliyan 27 aiki abin da ya kamata. Abin da muke fata dai, Allah shi ba mu iko mu yi shi yadda ya kamata, kuma su taimaka ma mutane, ba mutanen da ke nan jihohin nan kaɗai, duk Najeriya. Saboda aiki ne da harkar noma da harkar abinci da kuma hanyoyin da za a taimaka mutane su samu abin yi, especially matasa.
Ranka shi daɗe, kamar wani irin tarbo ka samu ga ma'aikatan wannan ma'aikata?
Kai, ba ma magana, alhamdulillah, sai ka ce sabon ango ya je gidan sabon amarya. An tarbe mu sosai kuma an ji daɗin ganin mu. Kuma insha Allah yadda suka yi murna gani na, in Allah so za su yi murna zama tare da ni. Amin, amin, amin.
Ranka shi daɗe, yanzu kamar wani irin ci gaba ne kake so ka kawo wannan ma'aikata?
Haka mai yadda ya faɗa ne. Na farko dai, in Allah so ya yarda, mandate ɗin da aka ba wannan ma'aikata na ci da ƙasa da abinci, na bunƙasa aikin noma, na yin hanyoyi waɗanda ya kamata a yi saboda a taimaka wa manoma, da ɗaukar yara matasa su samu abin yi. In Allah so ya yarda za mu shi da ya kamata gwargwadon hali. Muna nan muna studying situation ɗin nan. Tun da na zo, abin da ke yi yau kwana na 4 gidan nan, meeting meeting nake da ma'aikata don mu ga inda za mu kama. Da ikon Allah za mu yi nasara, kuma mun ga akwai hanyoyi da dama za a taimaka wa mutane.
To, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya taya ka. Ranka shi daɗe, magana ta ta ƙarshe, wace irin fata ce kake ma mai girma gwamnan jihar mu?
Ho ho ho, ke ɗebo da yawa. Ai duk fata ta alheri da ake wa Ƙauran Gwandu, ina tabbatar miki babu wanda ya kai ni da wahatan nan gare shi. Wallahi yadda nake son Ƙaura, ko kaina ba son haka nan. Ina tabbata miki da haka. Kuma kullum roƙon Allah muke yi, Allah shi ba mu, shi ba, an ce in za ka yi roƙo, ka roƙi Allah ya baka mai son ka, ba wanda ake so ba. Na Ƙaura yana so na, yana ra'ayina. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'a. Kuma amana ce tsakanina da shi. Sai inda ƙarfi na ya ƙare. Duk abin da yake buƙata duniya sai na shiga gaba gaba a kanta. Da iko Rabbus samawa ta Ƙaura sai ya shugaban ƙasar Najeriya. Ƙaura mutum ne mai amana, mai gaskiya, dattijo wanda ya san abin da yake yi. Lokacin da muna kamfen muna tallate, mu haɗa ma kowa gwamnatin nan ta talakawa ce, gwamnatin dattijai ce. A zaɓi Ƙaura a ga mamaki, kuma an zaɓi Ƙaura kuma an ga mamaki.
Duk rayuwa ta babu abin da ke so in ga cewa jihar Kebbi ta ci gaba. Duk abin da nake yi saboda jihar Kebbi nake, ba don kaina ba wallahi. Abubuwa sai ta shigowa gaba da baya, gaba da baya, saboda hana wannan sai Allah kawo mana ƙaura ba tare da an san cewa ya bahi ni ba. Suran da ƙaura ya zo ya fara aiki, sai na ji daɗi, na ce Allah ya karɓi addu'a ta. Ba lallai sai ina cin, amma yau Allah ya ba mu Ƙauran Gwandu. Kuma duk wani wanda ya ce bai so ƙaura, wallahi ba ni so ne. Saboda ƙaura duk abin da ake yawa mutanen jihar Kebbi ya muna yawa mutane. Allah ya kaddara cewa shi Allah zai kawo shi gyara mana jihar mu. Yau duk wanda ke jihar Kebbi, dan jihar Kebbi, ya san abin farin ciki ne gare shi shigo garin birnin Kebbi ya gani. Abin farin ciki ne gare shi je ƙasar yawar shi gani. Abin farin ciki ne ya je ya Argungu, balle Zuru da annan ana wa hanya. So babu dalilin da zai sa mu ƙi shi. Mu duk wanda ce ya ƙi shi, to wallahi Allah zai ƙi shi, saboda Allah yake faɗa, ba da ƙaura ba, ba da mu masu son ƙaura ba. So ina tabbatar miki mu kan wannan karo ba mu da kamar ƙaura. 2027 kamar gobe ne Allah ya kawo mu, babu wani wanda muke tsammani ya zo shi jaya da ƙaura. Fatan mu shi ƙare zuwa 2030 mu tallafa shi mu kai shi Abuja muna da rai. Allah shi ba mu sa'a.
To
Na gode.
Mun gode sosai da ka an samu da yadda muka same ka kuma cikin farin ciki da jin daɗi, da kuma yadda muka samu ma'aikatan ka suna da alimar hawan da kai. Mutanen mu, na dawo kanku. To dai kun ga firar da muka yi da Malam Shattiman Gwandu. To kun ga dai irin tattaunawar da muka yi da shi da kuma irin cikin farin cikin da muka same shi tare da ma'aikatan shi suna lale marhaban da shi kamar yadda muka gani tamkar sabon ango. To Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya bashi ikon riƙon wannan kujerar tasa da Allah ya basa. Duk da dai kowa ya san cewa mutum ne mai kishin al'umma da kuma ƙasarsa baki ɗaya. Allah ya taimake mu, ya nuna mana ci gaban da muke so mu samu a wannan ƙasar tamu. Daga bakin Maryam Hassan Bello, wadda kuka sani da Maryam Zamzam. Na gode.
Abin fahari, barka gaba ɗaya.
Ni na faɗa muku babu ja in ja wajen aiki, an daina kwanciya.
Sakkwato Rima, mu ƙara godiya.
Aiki ga mai kare kanan, babu batun yan kulle kwanciya.
Sakkwato Rima Basin, abin fahar bana ya same mu yan uwa. An mana sabon MD Abubakar Malam, burin mu ya biya.
Alhamdulillahi, ma'aikata ku sanya kunne duk matso a kurkusa.
Sakkwato Rima, mun yi godiya.
MD Allah ne ya baku wanda zai sa al'amura su san bisa.
Shatiman Gwandu yana da juriya.
Shatiman Gwandu yana ta shanya ga al'umma, ɗan kishin ƙasa.
Abin fahari, barka gaba ɗaya.
Hangen nesa aka yi aka ɗau.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.